Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 119. Washe gari da safe, lokacin da Dr. Hamza ya sauko daga ɗakin Sofi, a kicin ya tarar da ita tana aikinta hankalinta kwance. Duk yanda ya so ya hango wani sauyi a tare da ita, bai ga ko alama ba. Daga yadda take masa bata sauya ba. Sai ya ji ta sake kima a idanunsa, ƙaunarta kuma ta sake ninkuwa a zuciyarsa. Babu shakka nagartacciya ce, tana kuma da dattako. Shi ya taya ta suka ƙarasa aikin kafin a gurguje ya shirya. Kafin ya gama shiri ta haɗa musu abin karyawai. Yana gab da kammala breakfast Sophie ta sauko. Yau dai da alama ta ji faɗan dokta, domin doguwar riga ce a jikinta mai faɗi wacce bata ƙarasa ƙasa ba. Ta tsaya gaba kaɗan da gwiwarta, sai hula da ta sa ta rufe kanta. Kadaran kadaran ta amsa gaisuwar ya kakan kafin ta ce mata, "Zuba mini abincin na ga ko zan iya ci." Da sauri ya kaka ta ɗauki faranti ta zuba mata abincin. Butter chicken ne tare da kubsa. Tun Sofi tana ci tana wani gatsine gatsine har dai ta sau jiki, ta saki jiki. Ta daɗin girkin ya kwashe ta, ta buɗe baki ta wurga loma bayan loma. "Dokta, wannan butter chicken ɗin kamar daga HH Continental aka yi oda ko? Dan na ji irin ɗanɗanon girkin su ne." Ta gefen ido ya dube ta daidai lokacin da yake miƙewa ce, "Ni da nake da mata kamar Wafi, yaushe zan tafi yawon gidan sayar da abinci a wannan? Ai wannan ya zama tarihi, Sofiya." Hannun ya kaka ya kama, "Wafi, mu je ki mini rakiya, ni zan tafi." Sofi tana son miƙiya amma daɗin abincin ya danne ta, dole tana ji tana gani. Ya kaka ta tafi raka Dr. Hamza, ita tana kai lomar girkin ya kaka. Bayan ta dawo daga rakiyar ne ta tarar da Sofi ta gama cin abincin. Ta bar komai a wajen ta koma kan kujerar ta hakimce. Bata gaji ba ta tattara kwanukan ta kai kicin ta wanke. A ɗarare ta dawo falon ta zauna. Akwai wani series ne da take son kallo da bata samu damar ganin ba jiya, ta san suna maimaitawa da safe. Tana zama ta ji Safiyan ta jawo ni katon tsaki. A hankali ta miƙe daga ta miƙa ɗaya hannunta tana kallon ta, irin mummunan kallon jiya shi ta hango a idanun Sofiyan. Har ga Allah tsoron yanayin kallon take, domin kallo ne irin na atsabiban mutane mugaye. Kallo ne da yake ɗauke da saƙonni masu zafi tare da ƙaƙƙarfan gargaɗi. Cikɗak ta miƙe ba ta tsaya ba sai ta wuce ɗaki, tana jin lokacin da Sofin ta yi wata ƙwafa mai ƙarfi. Tana shiga wayarta ta ɗauka ta kira Amni suka gaisa, wacce ta dinga mata nasiha tana kwantar mata da hankali kan dawowar Safiya. A ƙarshe ta miƙa wa mamar su wayar. Suka gaisa kafin su yi 'yar hira da rabinta labarin diramar Bulamani wanda aka kai shi makarantar kwana ta firamare, amma ya gudo da kukansa da komai, a cewarsa ba zai iya barin mamar Bulama ba. Ya kaka ta yi ta dariya tana jin ƙauna tare da tausayin ƙanin nata wanda ba su wani shaƙu da juna ba sosai. A ƙarshe suka yi sallama. Tana sauke wayarta ta kira Falmata, nan ma hirar suka sha, sai dai a cikin muryar Falmatan ta iya jin tana da damuwa. Da nan take hankalinta ya tashi, don haka ta matsa mata kan sai ta faɗa mata me yake damunta ne, ko haihuwa ce ta zo. Falmata bata ɓoye wa kaka komai ba, nan ta faɗa mata irin matsananciyar damuwar da take ciki kan barinta da Yusufa ya tafi wajen aiki. Ta ɗora da cewa, "Kuma fa ya kaka, sau uku kawai muke waya a rana, kuma sau biyu kawai muke yin video call a rana kafin ya tafi, kuma ba haka ya min alkawari ba, cewa ya kawai koyaushe yana tare da ni." Shiru ya kaka ta tana jinjina rikicin Falmata a zuciyarta kafin ta ce, "Falmata, waya har sau uku a rana, ga kuma video call sau biyar fa kenan kike jin sa, bai yi yawa ba Falmata? Kin san fa tare da matarsa yake a can, sannan ita ma tana da haƙƙi a kansa. Ba ta ganin zaki shiga haƙƙinta da yawa idan ya zama ko da yaushe kuna tare a waya? Ni dai fata na Allah ya sa ba kwa doguwar wayar dare. Falmata, abin da duk ba za ka so a yi maka ba, kar fa ka yi wa waninka."
Falmata ta yi don daga can tana ɗan turo baki kamar ya kakan na ganinta, sai cewa ta yi, "To ai ni ma ina da haƙƙin, ni ba bari na yayi ba ma ga baki ɗaya ya tafi da ita ba. Ina cewa kullum tare suke kwana, me dan kawai mun yi waya?" Ya kaka tana danne dariyarta ta ce, "A'a wallahi da komai, muddin aka ce zaki dinga ratsa tsakanin lokutan da ya kamata a ce yana tare da ita, to ba shakka kina shiga haƙƙinta. Haba mana Falmata, ban fa san ki da zalunci ba. Dan mijinki ya fi son ki, kar ki yadda ki biye masa ya dinga kuntatawa matarsa. Ni yanzu da yaya dokta ya fi son Sofi a kaina, zaki so ya dinga min abin da babu daɗi a kanta?" Girgiza kai Falmata ta yi tana jin duk jikinta ya sanyi. Ta ce, "Ki daina cewa haka ya kaka. Yaya dokta yana son ki, ba zai taɓa wulaƙanta ki akan Sofi ba. Kuma ni ma ba wai so nake yi ya dinga wulaƙanta matarsa a kaina ba, kawai dai." Ɗan shiru tai tana numfasawa kafin ta ce, "Ya kaka, ina son shi ni da yawa. Zuciyata tana mini ciwo idan har na tuno yana can tare da ita, ni kuma gani nan da ciki ina fama. Ki rage kishi Falmata, kowace mace tana son mijinta, amma domin a zauna lafiya babu cutarwa sai a dinga sassautawa ana tausar zuciya. Kin ji ko Gimbiya Fatima? Ke ce fa uwar gidan sarki wata rana. Uwayen gida da kawaici aka san su, domin su ke jagorar gida." Sassaukar dariya Falmatan ta tana jin ranta na yin sanyi, ƙaunar yar uwar tata na dawo mata sabuwa fil. Kafin cikar sati ƙarfin da ya ji ya kaka ta koma zaman ɗaki saboda yadda Sofi ta kasa ta tsare, alhalin ta san ya kaka tana matuƙar shakkunta. Muddin ta fito falo to aiki za ta yi ta bar wajen, ko kuma idan Dr. Hamza yana nan, wanda shi bai san yadda yinin su yake kasancewa ba idan baya gidan. Babu abin da ya fi daɗa taruwa da ya kaka hankali irin ji da ta yi Dr. Hamza a jiya da daddare ya ce cikin kwanaki 2 masu zuwa zai yi tafiya zuwa jihar Kano. Za shi asibitin koyarwa na Kano yin wani aiki na kwanaki 3 kenan. Zai bar su daga ita sai Sofi a gida. Yar sakewar ma da take samu ta yi a cikin awoyi 24 idan yana nan za su zama babu su. Hakan ya daɗa sanyaya mata da jiki, har wani ɗan zazzaɓi take ji yana kama ta bayan bugun zuciyarta da take ji yana sauyawa a bayan kowace sa'a ɗaya, ga kasala da ta darar mata. Bayan fitarsa aiki da ƙyar ta iya lallaɓawa ta fito yin girkin rana da ta san Sofi za ta iya buƙata, ba wai don cikinta ba. Saboda ita gaba ɗaya ma yau tun da ta tashi ba ta sha'awar komai, don ko da suka zauna karin kumallon ba ta iya cin koman ba, sai ruwa kawai ta sha da ta sai dai ruwa shayi da ta zuba wa cikinta. Ba irin rarrashin da Dr. Hamza bai mata ba kan ta ci abincin, amma ta gagara don kanshi ya yi shiru ya bar ta bayan ya gama nazarinta. Fitowarta daga ɗakin ya zo lokaci guda da kwankwasa ƙofar gidan da aka yi, don haka ta ɗan saurara jan ana sake kwankwasawa yasa ta taho ta buɗe ƙofar. Musayar kallo suka yi ita da wacce take tsaye a dokin ƙofar, tana jifanta da siririn murmushi mai tarin ma'anoni. "Anti Sami," ta ambata a harɗe, "Yaks, amarya a gidan dokta, matsamin hanya mana na wuce, ko kuwa na koma ne ba a maraba da ni?" Da sauri ta matsa tana girgiza kai da yar fara'arta ta ce, "A'a, ina maraba da ke mana Anti Sami, sani da zuwa." Ta yi gaba, Sami Baby ta bi bayanta tana kare mata kallo. Suna ƙarasa a tsakiyar falon, Sofi na saukowa daga sama. Wata yar shewa suka yi ita da Sami Baby kafin su taho su runguma juna suna 'yan ƙananun maganganunsu na shedanu. Sami Baby za ta zauna, Sofi ta yi maza ta hana ta, "Friend, me zaki zauna yi a nan? Tashi mu tafi sama, akwai muhimmin maganganun da kin san nan ba mahallin yin su ba ne ba." "Okay friend," Sami Baby ta furta haka tana miƙewa tsaye ta ɗau jakarta kafin ta mayar da ganinta kan ya kaka wacce ta kira kuɓe a gefe. Wata 'yar iskar dariya ta yi mai kama da shewa. "He he he, yaks kenan, kaga manyan amare masu harin muƙamin uwar gida. An gaishe ki yaks da tsaurin ido." Shiru ya kaka ta yi bata ce ƙala ba, gaisuwar da ta yi niyyar yi mata ma sai ta fasa, shin yadda Sami Baby ɗin take yi mata sai sarai ta fahimta. Kicin ta koma, su kuma suka hau sama suna shiga ɗakin Sami Baby. Ta laile wata ashariya ta watsowa Sofi. "Kina me? Kina me Sofi? Na ce kina me? Har kika bari yarinyar nan ta samu sakewar da za ta fara haramar ajiye kwai a gidan nan. Na shiga uku Sofi, ina mai tabbatar miki taki ta kusan karewa a gidan nan."
Sofi da lokaci ɗaya ta diriri ce, idanunta suka sake shigewa ciki da in ina. A muryarta ta ce, Me kika ce? Ban fahimta ba. Wani irin kwai kuma kamar wata kaza?" Yo ai ga kinan babbar kaza Sofi, tunda har kika kasa gane yarinyar nan Yaks tana da shigar ciki, kike zaune baki sake baki sake ɗau kowanne baki ɗauki kowane irin mataki ba. Bata ankara ba ta ji Sofi ta sakar mata mari da ya sa shiru ya gifta wajen. Kafin ta tsinkayo muryar Sofi tana cewa, "Kar ki sake min wannan mummunan fatan, mummunan zancen. Kin yi hauka ne Sofi, zaki mare ni?" A turu nake Samira, ya zaki zo kina barazanar fasa mini zuciya da mugun fata ki sa na faɗi na mutu tun kwana na bai kare ba? Gyara fuska samu baby tai tana ƙoƙarin shanya fushinta saboda tarkon da take son ɗanawa kar ya lalace. Ta sassauta muryarta ta ce, "Wallahi tallahi na rantse miki Sofi, yarinyar nan ciki ne da ita. Ki natsu ki dawo hankalinki tun wuri mu yi wa tufka hancin kafin." Wani razanannen ihu da Sofi ta yi da ya amsa gidan ga baki ɗaya sai da ya sa ya kaka wacce take kicin ta zabura tana dafa ƙirji. A take ta ji zuciyarta ta hautsina da daman tunda ta fara ganin warin ta fara girkin warin albasa ke ɗaga mata hankali. Ba shiri ta baro kicin ɗin ta wuce ɗaki tana mayar da numfashi. Anya Sofi kanta ɗaya kuwa? Samira, da gaske kike yi? Da gaske kike yi? Da gaske? Kamar an safureta ta miƙe ta yi hanyar fita daga ɗakin da gudu. Samun baby ta bita ta riƙo ta. Kubcewa ta tana watsa mata wani mugun kallo kafin cikin muryar da ta buɗe kamar ba ta ba ta ce, "Ki bar ni na je na kashe ta, na farka mata cikin, na zo miki da ɗan tayan cikin nan nata. Wallahi sai na kashe ta." Kallon baki da hankali samu bebin ta jefa mata kafin ta ce, "Da Allah Sofi ki natsu, ya kike abu kamar wacce ba ta karatu ba? Kina abu kamar wata jahila. Kina tunanin yanzu idan kika je kika kashe yar mutane ke ma za ki rayu da Hamzan ne ba tare da an miki ɗaurin rai da rai ba, ko kuwa ke ma a kashe ki?" Na yarda a kashe ni idan na kashe ta akan dai mu rayu ni da ita. Alhalin ta raba ni da farin ciki na. Ina ji ina gani bakin ciki zai kashe ni na mutu na bar mata duniyar su rayu ita da mijina. Na yarda za ta mutu, amma ba ta irin wannan hanyar da kike son bi ko kike son bi ba. Ko da kashe tan kike son yi, ki bari sai an kauda bara ta yadda za ki kashe ba tare da an samu mai iya daga ido ya dube ki ba, ko kuwa ma kawai ai mata abin da zai kashe ta ba tare da an zarge ki ba. Ta yaya? Faɗa mini hanyar. Sofi ta furta hakan jikinta har wani mazari yake yi. A kaikaice Samu Bebi ta dube ta, cikin ranta kuwa dariya take kwasa. Yau Sofi uwar bin bokaye har wata nahiyar ita ke tambayar ta yaya za a yi. Lalle notukan cikin kan Sofin sun kwance gabaki ɗaya. Gyara zama ta tana jin Allah ne ya kawo mata hanyar warwarewar tata matsalar da komai ya kwaɓe mata. Bariki tana ƙoƙarin kwashe kayanta daga kanta ta juya mata baya ta barta a cikin rana. Don ko Alhaji Gali a halin yanzu fiye da watanni 3 kenan ta daina ganin ƙeyarsa. Alhalin lokacin biyan kuɗin gidan haya ma yayi. Haka tana ji tana gani bayan ta ƙara mata sati 2 da masu gidan suka yi suka zo a ƙarshe suka kore ta. Sai gidan ɗaya daga cikin abokan shedanantar ta ta koma da ko kaɗan ba jin daɗin zaman gidan take ba, saboda ba shi da wani hali sosai, irin mazan nan ne da zina ta aure su wanda ko ba su da sisi sai sun yi ta. Fahimta hakan ta da ta yi yasa ta fara kulla wacce za ta fishe ta. Idan zaman Abuja ya gagara ne, tana iya komawa ko Damaturu ne ta karkaɗe kwalinta ta shiga neman aikin da za ta yi ta riƙe kanta. Don kuwa ko a mafarki ta san ba za ta doshi Maiduguri gidan ubanta ba, ba ta ma da matsuguni a gidan. Sannan ita a karan kanta ba ta jin za ta iya rayuwa a ƙarƙashin iyayenta. Sai dai me, kuɗaɗen da suke akawun ɗinta ba za su ishe ta yin irin rayuwar jin daɗin da take tsarawa kanta ba. Ko da ta koma Damaturin, domin so take yi ta shiga gari sosai ta wataya, a ƙarshe ta samu wani ɗan matashin kyakkyawan saurayi haka ta caka masa su aure. Don haka ido rufe take neman kuɗi, tun da kuwa yanzu dama ta samu da za ta samu dama da za ta iya samun su daga Sofito, me za ta tsaya jira? Muryar Sofi ta katse mata tunaninta da take cewa, "Ni kin hana ni na je na aiwatar da manufata, ke kuma kin yi zaune shiru baki kawo wata hanyar ba. Ki faɗa min me zan yi." Sofi, ki buɗe bakin aljihu ki yi barin kuɗin na barin kuɗi. Na san dai kin fahimce ni, ni kuma ne miki alƙawarin ko nan da birnin Sinni Zan je miki wurin boka, ba sai kin ma tafi da kanki ba, bare har a iya zargin ki. Da wata irin murya Sofi ta ce, "Ki koma min Karnataka, ki koma mini Karnataka, Samira, wurin bokan da ya mini aiki akan zuciyar dokta. Zan baki adireshinsa da komai, sannan zan bayar da kuɗin da zai ishe ki har ki je ki dawo da kuma kuɗin aikinsa. Ba na son na motsa ma daga tsakankaninsu, domin ko kallo ba na so ya sake shiga tsakaninsu." Sami Baby, wacce ta fi zaƙuwa da zancen kuɗin, jin tarkonta ya yi kamuwa, ta ce, "Amma fa kin san kuɗaɗen da yawa, friend. Ko miliyan 20 ne zan sayar da gwalagwalai na na baki kuɗin. Bana so a ɗau lokaci. Na san kin san manyan mutane a ƙasar nan, don haka samun biza ba zai miki wahala ba. Idan son samu ne ma cikin satin nan ki tafi kai ni, ki tafi kai ni, idan zai yiwu ma cikin kwanaki 2 masu zuwa, saboda bana so, bana kuma fatan yarinyar nan da ita da abin da ke cikinta su sake sati ɗaya a duniya." Turƙa shi. To masu sauraro, duka ina ga a nan muka ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
A zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban farin ciki.